Everyone, so how we doing? Da fatan kowa na lafiya, da fatan an yi sallah lafiya. To jama'a, ga goron sallah. Taqabbalallahu minna wa minkum. Allah ya karɓa mana, ya karɓa ibadu. Much love to you all, my Muslim and Christian brother, my viewers and audiences. I would like to draw your attention that I've expanded my platform. I'm still on the WhatsApp page channel, and you can subscribe on my WhatsApp channel with Right Comrade Hanafi Sa'idu, and also Facebook. Kuna iya samu na a Facebook shi ma, Right Comrade Hanafi Sa'idu. A YouTube kuna iya samu na kuma a new page da na channel da na buɗe, da kuma TikTok. Ku yi ƙoƙari, wannan project ne na ɗauka, psychological emancipation, psychological revolution and value reorientation, game da wayar da kai, mu tattauna akan yaya za a samu mafita gaba ɗaya. In Allah ya yarda, wannan project ɗin babu maganar sa a rai ko sa abin son zuciya da kuma sauransu. Babu nuna bambanci, babu nuna addinanci, babu nuna ɓangaranci. Kawai magana miƙaƙƙe, adalci da kuma tabbatar da adalci a doron ƙasa. Najeriya namu ne kuma mu ne za mu gyara Najeriya. Well, I just wanted to use this medium to discuss on some trending matters. Yeah, something that needs keen attention on. Because Nigeria are suffering misplaced priorities. What do we mean by misplaced priority? Me muke nufi da misplaced priority? Shine misplaced priority shine mutum ya mai da akalansa akan inda bai kamata ba. Yeah, misplaced priority is the art of putting attention or the energy in the wrong direction. Misplaced priority. So I just hope this video sparkle some reawakening in us to shift our mindset, to shift our attention, to shift our energy in towards the right direction. So I just want to talk about some trending issues that we need to do some hacking. Ya kamata mu yi tunani, mu ɗan yi nazari, mu ɗan yi fashin baki ko mu ɗan yi kamar tambaya ne zan yi. Eh, tambaya ne zan yi. Wai shin wannan ababen ya kamata mu maishe su kamar alƙibla ko kuma a bijiro mana da su yanzu ba anya ba distractions ba ne? Eh, na farko shine the new national anthem. Is it a distraction or you think it's right on track? The new national anthem is national anthem sabo wanda shi President Bola Ahmed Tinubu ya kawo a daidai wannan halin yanayi da muke ciki. Muna ganin cewa abin da muke buƙata ne ko dai distract, ana dai so a kawar da hankalinmu ne akan abin da ke faruwa a doron ƙasa. Kar mu manta, ana fama da tsadan abinci, tsadan rayuwa, ga kuma da sauransu dai, kun fi ni sani. Muna fama da ƙalubale harkan tsaro,